Babu abin da ya karya Najeriya a zuwa ce ma wai wayan suna aure da yawa, a wasu na haifar 'ya'ya da yawa, wallahi duk ba wannan ba ne. Zaluncin shugabanni ne kawai shi ja mana. Kar ka je can nesa, ka ɗauko daga 99 1999 zuwa yau, shekara na 26. Kuɗaɗen da aka sace a tsakankanin wannan shekarun, da za a ba su, da ilimi ya gyaru, da hanyoyi sun gyaru, da abubuwa ba a samu tashin farashi an samu tsada ba. Amma mutum ɗaya fa sai ya sace kuɗin da mutane dubu za su gina rayuwarsu a kai. Kuma babu, ba ga musulmin ba, ba ga arnan ba. Shi musulmi ya san addinin sa, ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradun minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Ya san da wannan fa. Ya san cewa duk abin da ya ɗauka sai an mai taflisi a ranar alkiyama, kamar yadda hadisin Abu Hurairah ya bayani. Amma haka za ga sun zo suna ɗiba, wani sunansa Umar, wani sunansa Usman, wani sunansa Muhammad, wani sunansa kaza, amma su ɗebe dukiya al'umma su mai da ita tasu. Wannan ya jefa ƙasar a cikin mummunan talauci. In ba haka ba, ya za a yi a ce a yankin arewa bin hanya yanzu ya fi ƙarfinka, ko dai a sace ka a karɓi kuɗi, ko a sace ka a kashe ka, ko a tare ku a ƙone ku. Kuma shugabanninku suna ji suna gani a irin wannan shugabancin fa na zalunci. Kuma abin da zai baka mamaki shine kawai ka ga waɗansu sun zo suna kare irin wannan shugabannin ko irin wannan gwamnatoci. Yanzu kwanan nan daga Kaduna waɗansu mutane suka tafi ɗaurin aure Jos, aka tare su aka kashe su, waɗansu suka gudu. A nan a Benue abin da ya faru kenan. Banda Katsina, banda Zamfara, banda Sokoto, banda Kogi, irin abubuwan da suke faruwa. Amma kai ka ɗauka a arewa babu manya, sai ka zo kana magana waya ce ba ya shugabannin mummuna addu'a. A ana yi. Allah ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. To ba zalunce mu ba? Duk wanda ya zalunce kamar mummuna addu'a. Yanzu ana tafiya ana wannan kashe-kashen, ana sace-sacen nan, kuma duka wanda za ga an yi wa musulmi ne 'yan arewa, kuma sai mu ci gaba da biyayya. Ai alal kalli mu koma gefe mai addu'a Allah ya wulaƙanta duk wanda ya bari aka wulaƙanta mu. Kuma wallahi abin da zai ba mu mafita sai mun san kanmu. A matsayinka na talaka, kakka yadda a baka taliya, kar ka yadda a baka makaroni, kar ka yadda a baka atamfa, wai ka je kai zaɓe ko 2000 ko 10,000. A'a, haɗuwa za mu yi waje ɗaya, waɗanda suka samu a bala'i sai mun kawar da su da izinin Allah. Kawai za a ringa razana mutane, ai wani ba zai fada ban juwa. Amma baka yadda ma da qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Dan Allah su ake tarewa a hanya a kashi ko a sace? Suwaye su a cikin kamfar talauci, su a cikin bala'i. Duk wannan abin da ake shugabannin nan da su da 'ya'yansu ba abin da ya shafe su. Mutum ya gwamna, ya sanata, kuma ya turo muku ɗansa, ya kwamishina, ya sanata shi ma. Wasu ka ɗaya su daɗi za su dinga ji duk wahalar da ake sha, ko kuma duk wahalar za ku dinga sha. Amma kuma kun kasa ku tunanin ta kanku. Za ga wasu sun fito har daga cikin malamai su zo su ce za su yi tallan wannan zalunci. Duk wanda ya ma tallan zalunci na karkaji, ka yi abin da ya dace. Mutum yanzu mai ta addu'a, mai ta addu'a ta Allah ya mana maganin su, ya halatta. Kawai zai ce ma bai halatta ka ya halatta. Duk wanda yake zaluntar mu Allah ka kauda shi ka kawo mana wanda ya fi shi. Allah shirya da mu. الحديث السادس والأربعون بعد المئة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: شهدت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم العيد فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بلا آذان ولا إقامة، ثم قام متوكلا على بلال فأمر بتقوى الله تعالى وحث على طاعته ووعظ الناس وذكرهم، ثم مضى حتى أتى النساء فوعظهن وذكرهن وقال: يا معشر النساء تصدقن فإن كن أكثر حطب جهنم. فقامت امرأة من ثقة النساء صفاء خدين فقال: لما يا رسول الله؟ قال: لأن كن تكثرن الشكاء وتكفرن العشيرة. قال: فجعلن يتصدقن من حليهن يلقين في ثوب بلال من أقراطهن وخواتيمهن. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Idain, Muslim ya fitar da shi a Kitabu Salatul Idain. Wannan hadisin daga Jabir dan Abdullahi yake cewa Idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah fa ba da salati qabla al-khutbah, manzon Allah sai fara yin sallah kafin khutba. Kuma ya tada sallar bila adhan wala iqama, babu kiran sallah babu iqama. Thumma qama mutawakkilan ala Bilal, bayan ya gama sallah sai tashi ya dan dogara akan Bilal. Daga nan fa amara bi taqwallahi, manzo Allah ya umarni da jin tsoron Allah. Wa haffa ala ta'ati, ya kwadaitar akan da'a ga Allah. Wa wa'ada an-nas wa dhakkarahum, yau mutane wa'azi ya tunatar da su sallallahu alaihi wasallam. Thumma mada hatta ata nisa, bayan ya gama maza wa'azi sai ya tafi gurin mata. Fa wa'adahunna wa dhakkarahunna, ya musu wa'azi ya tunatar da su. Wa qala, ya ce ya ma'sharan nisa, manzo Allah ya ce ya ku taron mata, tasaddaqun, kuma ku yi sadaka, fa inna kunna, lalle kunna aktharu hatabi jahannam, ku ne mafi yawan makamashin wutar jahannam. Dama ku anfusakum wa ahlikum nara, sai ce me waquduha an-nas wal hijara. To a cikin mutanen mata sun fi yawa. Faqamat imra'atun min siqatin nisa, kawai ta bata sai ta miƙe a tsakiyar mata. Safa'ul khaddain, tana dabbar dabara kuma tinta nan yi fari nan yi baki haka. Muna gane ha? Faqala, sai ce lima ya rasulullah, to saboda me za mu kowa yawa a wuta ya ma'aikin Allah? To ga ganin ga bambancin sunna da bid'a. Su yan bid'a ba a tambaye shehi, in shehi faɗi magana da ba gane ba za a ce mai lima ba. To in ka faɗa abin da ba gane ba sai an ce maka ba da dalili. Ga sahabiya ta ce da manzon Allah lima ya rasulullah, ma'aikin Allah ka ce mu ne muka fi yawa a wuta, to saboda me? Da ta ce saboda me, me take nema? Bayani ko? A mata bayani ta gane. To duk mara da gaba ya ce ba za a tambaye shi ba, me wajen ga mutane ki? Amma dole a tambaye ka, ya me yasa ka ce kaza? Manzala sai ba ta hujja, ya ce li anna kunna tukthinna shaka, domin kuna cika korafi da kai kara. Mata akwai korafi, duk abin da kamar sai ta yi korafi. Lala ba haka ba ne? Ina magana da masu aure. Kasa akwai karatun da an yi shi yaro baya ganewa. Mata akwai korafi, kai mata kaza, kai mata kaza, kai mata kaza, amma sai ta wata ma a'a, me yasa kai mahaifiyarka ba kai mata ba? Wata a gaban ka za ta gaya ma, ai ba da ita ya dace ba, da ni ya dace. To haka daga nan za ka fara gane wannan mijin soko ne. Ai matar ka ba ta da damar da ta yi magana akan baba ka in dai ba alheri ba. Akan mahaifiyarka ainihin no go area ne. Mahaifiyarka ba wanda zai taba ka. Abinda za ka yi tunani, ma aure ka ba sai da ka zama ready made. Na farko dai ka balaga, za ka iya biya mata buƙata ta ɗa namiji, za ka iya bata abinci da sutura da gurin kwana. Ila kana da motar da za ka yi ta unguwa, ila har kuɗi za ka ringa bata kyauta, sannan sai ta yadda ta aure ka. Amma ita mahaifiyarka ba wannan. Kai mahaifiyarka saboda san da take ma, inda a ce Allah ya kiyaye ce kana shaye-shaye kana sata, to da a dawo mata da limamin harami a ce shine ɗanta gwanda a bakka kai take so, saboda ƙaunar uwa. Yanzu mahaifi za ka iya laifi ya fito da kai ce 'yan sanda su tafi da kai, amma mahaifiyar ko a gabanta kai sai ta ce shari'a kama, saboda uwa ba wasa ba ce.
Shi sa ba a haɗa uwa da kowa. Mata an kaga dama sai ka auri 10, ka auri wannan ka saka, ka auri wannan ka saka, ka auri wannan ka saka. Uwa ba. Kuma idan kana son rayuwarka ta albarka, kwatanta. Shine ka ɗaukar Allah alƙawarin cewa ba za ka bar mahaifiyarka ta nemi abu ta rasa ba. Kuma ka yi da gaske, to kai ma ba za ka rasa ba har ka mutu. Ba za ka rasa ba. Ka ce na yi wa Allah alƙawari mahaifiyata ba zan bari ta kuka ba, duk abin da ta nema sai na yi mata, kuma ka ringa yi da gaske. To shi kuma Allah ba zai taɓa hana ka abin da za ka yi ba. Ai uwa ba wasa ba ce. Ai duk wanda Allah ya karɓe uwarsa, mahaifiyarsa, bai bari sun yi tsayin rayuwa ba, Allah ya jarabe shi. Jaraba ce. Kalli hadisin Abdullahi dan Abbas da wani ya kisan kai yana neman mafita, ta kai mahaifiyarka tana raye. Allah shi da mu. Faja'alna min hulihinna, sai suka ringa bayar da sadaka daga kayan adansu na karau, sarka, dan kunne da sauransu. Yulqina fi thawbi Bilal. Nam nam, okay. Wa takfurna al'ashira, sannan kuna butulce wa miji. Duk abin da zai miji zai ba za su gode ba sai sun nuna butulci. To da suka ji wannan fa, wannan laifukan nasu guda biyu, daga nan sai suka fara sadaka da kayan ƙauro ɗinsu. An san kayan ƙaro ko? Irin ɗan kunne, sarƙa, auroro. Yulqina fi thawbi Bilalin min aqratihinna wa khawatimihin, suna jefa zoban su na gol da ɗan kunnen su na gol a matsayin sadaka, saboda sadaka tana maganin, tana hana bawa shiga wutar jahannam. To wannan ƙarin bayani akan wannan hadisin sai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu sati mai zuwa. Abinda na faɗa yau ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In kasance.